Okay. Bismillah, alhamdulillah. Ma kana min ni'matin fa min Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da karatunmu na tajwidi, wato ahkamut tajwidiyya. Insha Allah za mu tashi al-idgham, ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen nunu sakina da tanwini. Malai ya ce ma huwa al-idgham lughatan wa istilaha. Me ake kira idgami garin Larabci da kuma bayanin malamai. Al-idgham lughatan, abin da ake kira idgami garin Larabci, huwa idkhalu shay'i fi shay'i, shine shigar da wani abu cikin wani abu. Wasu na cewa huwa al-idkhal, idgami suna cewa lugatan huwa al-idkhal, shine shigarwa. To ko dai a ce shine shigar da wani abu cikin wani abu, ko kuma a ce shine shigarwa. Wa amma silahan, amma ga bayanin malamai, huwa idkhalu harfin sakinin, shine shigar da harafi daurarre. Wanne ne harafi daurarre? Ana nuhin nunu sakina ko kuma tanwini, ita ma nunu sakina ce har wa yau. To shine shigar da harafi daurarre fi harfin mutaharrikin, cikin harafi mai wasali, fayasirani harfan wahidan mushaddidan, su biyun sai su zamo harafi guda mai shadda. Yartafi'u lisanu anhuma, harshe yana ɗagawa wajensu irtifa'atan wahidatan, ɗagawa guda. Ba a san a ce mil ya zan harshe ya ɗaga da guda, a'a, mil labanin, mil labanin lam yataghayyar, ko kuma min rabbihimul huda, ba a ce min rabbihimul huda, a karkada harshe ya ɗaga he da guda, a'a, min rabbihimul huda. ولقد جاءهم من ربهم الهدى. To harshe yana ɗagawa wurin harafin ɗaurarre na nunu sakina da aka shigar da kuma wanda aka shigar cikin shi harfin mutaharrik. Na'am, kam huruful idgham? Harufan idghami guda nawa ne? Wa ma hiya, kuma ina suke? Hurufu sittatun, harufan idghami guda shida ne. Wa hiya majmu'atun fi qawlika yarmalun, sune wayanda aka tattara cikin fadarka yarmalun. Yance yarmalun ana magana da mahajjata suna sassaka suna jagin, amma nan yarmalun harufa ne na idgami. Ai aliya warra wal mim wal lam wal wa wan nun. To wayannan sune harufan idgami. Kam yankasimul idgham bin nisbati ila nuni sakina? Idgami ya kasu kashi nawa dangane da nunu sakina? Da in baka ce dangane da nunu sakina ba, idgami ya kasu kusan kashi tara. Akwai idgamu wanga mutaqaddi, akwai idgamu naqis, akwai kamil, akwai idgamu lamil kamariya, akwai idgamu lami hal, idgamu lami bal, idgamul mutaqaribaini, mutaba'idaini, mutajanisaini. To dole sai ka bambanta. Kam yankasimul idgamu bin nisbati ila nuni sakinati, ana iya cewa wat tanwin. Idgami ya kasu kashi nawa dangane da nunu sakina da tanwini? Yankasimu ila qismain, ya kasu kashi biyu. Bi gunnatin ko qismun bi gunnatin, wani ɓangaren wato ana yi ne tare da gunna, wa qismun bi ghairi gunna, wani ɓangare ana yi ne ba tare da gunna ba. Kam huruful idgami bi gunna? Harufan idgami mai gunna guda nawa ne? Hiya arba'atun, su guda huɗu ne. Majmu'atun fi kalimati yanmu, an tara su cikin kalma ta yanmu, ai ya'un nunun mimun wawun. To duk wayannan harufa na ya'un mimun nunun wawun, duk wanda ya zo bayan nunu sakina ko bayan tanwini, sai a ce wannan idgamu naqis ne, idgami ragagge, saboda ba shigar da harafin gaba ɗaya ba da sifa tai. An shigar da harafi amma sifa tai ta saura. Duka za mu zo ga bayanin. Al-amthilatul idgami bi gunnatin ma'a nuni sakinati wat tanwin. Misalan idgami mai gunna tare da nunu sakina da kuma tanwini. Sai ka ɗauko haruffan ka ɗora, ga ya'un nan, ga nunun, ga mimun, ga wawun. Misalin ya'un bayan nunu sakina, wa man yuti'i Allah wa rasulahu. Kaga man, kaga ga nunu sakina ga ya'un ta biyo bayan ta. Zaka yi shigar da nun, wato nunu sakina cikin ya'un amma tare da yin gunna, shine idgami bi gunna. Wa man yuti'i Allah. Sai misalin ya'un bayan tanwini, wujuhun yawma idhin na'ima, wujuhun yawma. Sai misalin nunun, lan nu'jizahu haraba, lan nu'jiza, ga nunun bayan nunu sakina. Sai misalin nunun bayan tanwini, amshajin nabtali, amshajin nabtali.
Sai misalin mimun bayan mimun nunu sakina, mimma in dafiq, kaga mimma ga mimun nan bayan nunu sakina. Sai misali nunun mimun bayan tanwini, yatlu suhufan mutahhara, yatlu suhufan mutahhara. Sai misalin wawun, zo zo zo, misalin wawun bayan nunu sakina, min waqo ko kuma min walad. Tanwini wa walidin wa ma walad. Wa yusamma naqisan, wa yusamma idgaman naqisan, ana ce mai idgam wato idgami ragagge. An ce mai ragagge saboda bai zamo kamil ba, don ba shigar da harafin gaba ɗaya da sifar shi ba, sifar shi ta gunna ta saura. Amma in an shigar cikin kamil, min labanin min rabbihimul huda, da shi da sifa ta sun ta yi, ba a jin su kwata-kwata. Za a ce kawai min labanin, ko a ce min rabbihimul huda, ko an ra'ahu stagna. To za mu zo gare shi. Kan huruful idgami bi gairi gunna, harufin idgami wanda bai da gunna guda nawa ne? Huma harfan, allamu warra, su ne harafi biyu, su harafi biyu ne, da lamun da ra'un. Sai al-amthilatul idgamil kamil, shine suna ne kamil, misalan idgami cikakke ma'an nuni sakinati wat tanwin, tare da nunu sakina da tanwin. Sai ka ɗauko lamun tunda su biyu ne kacal, sai ka ce wato menene? A to nan ba sa shi da kyau ba. Eh, an yi kuskure, an sa idgamu naqis, min labanin ya kamata, ko kuma malal lubada. Yawa, min labanin, kaga lamun ya biyo bayan nunu sakina, min labanin, ka za ka ji kawai kamar lamun ne kawai. Lamun bayan tanwini, malal lubada, ka gani malal lubada. Sai ra'un bayan nunu sakina, an ra'ahu istaghna, arra, zaka ce an ra'ahu istaghna, ba ruwanka da nunu, zaka shigar da ita ciki, kamil ne. Eh, shi ya idgami cikakke. Ishatar radiya, fa huwa fi ishatin radiya, ishatir ra, kaga kwata kwata ba gajin tanwini, zaka ce ishatin radiya, ishatir ra. Wannan shi kamil. Ga ƙarin misalai nan, min labanin lam, kaga min laban na tanwini, labanin lam, kaga ga tanwini ga lamu ya biyo baya, labanin lam ya tagayyar tamu. Ko kuma min rabbihimul huda na tanwini, azizur rahim. Bi gunnatin, tare da gunna, tusamma yusamma naqisan, ana ce mai naqis, ragagge. Wa bi gairi gunnatin, ba tare da gunna ba, wa yusamma kamilan, ana ce mai kammalalle. Faliya'u wal wawu wal nunu wal mim bi gunnatin, ya'un da wawun da nunun da mimun ana yi musu idgami tare da yin gunna, a shigar da nunu sakina cikin su ko tanwini tare da gunna. Wal lamu war ra'u bila gunna, lamun da ra'un ba a yi musu gunna. To shi idgami mai gunna yana da wani abu. Ma za yushtaratu fil idgami bi gunna? Wani sharadi aka sanya cikin idgami mai gunna? Wa yushtaratu fil idgami bi gunnatin, an sanya sharadi cikin idgami mai gunna, an takuna nunu mutatarrifatan, nunu sakina ta zama gefe, nunu sakina ta zama gefe, ga ta nan ga harafin idgami, ka gane? Munfasilatan an harfil idgham, tana rabe daga harafin idgami, ya zama tana cikin wata kalma, shi kuma harafin idgami yana cikin sabuwar kalma wadda ta yi baya. Amma idza kanat mutawassitatan, amma idan ta zama tsakiya ita nunu sakina, muttasilatan ma harfin idgami, ta zamo haɗe da harafin idgami, haɗe tare da harafin idgami, fi kalimatin wahidatin, cikin kalma guda, fala tudgamu, to ba ya mata idgami. Bal yajibu izharuha mutlaqan, bari magana idgami, yajibu izharuha, yana wajaba ya mata izhari mutlaqan saki. Wa yusamma izharul mutlaq, a ce mai izharul mutlaq, izhari sakakki, saboda shi ba izharul halqi ba ne wancan da mun kauce. Shi harafin idgami ne to bayan nunu sakina, amma sun zan cikin kalma guda, sun saba sharadi, sai aka mai su izhari. Ga misalan nan. Fi ayi kalimatin waqa zalika fil Qur'anil Karim, cikin waɗanne kalmomi wannan misalin ya zo cikin Alqur'ani? Sai ka ce yujadu fi arba'i kalimatin, ana samu ne cikin kalma huɗu. Hiya ad-dunya, kaga ad-dunya ga yawon ta biyu bayan sakina, amma tunda kalma guda ta ba a yin idgami, ba a ce dunya, sai dai a ce dunya, a yi izharul mutlaq, dole a bayyana nunu sakina. Wa bunyanun, da kuma bunyanun, ka annahum bunyanun marsus, ko kuma afana mana sassa bunyanahu.
Wa qinwanun da kuma qinwanun, baka cewa qinwanun daniyatun, bai shiga bai idgami, zai ka ce qinwanun. Haka sinwanun. Wayannan kalmomi su kaɗai ne cikin Qur'ani.
Na'am. Wala.
Wala khamisa laha fil Qur'anil Karim, ba su da kalma ta biyar cikin Alqur'ani mai girma.
Na'am.
Liman sun miya naqisan naqisa don wa kamilan kamila, don mi idgamu naqis aka ce mai naqis, kamil kuma don mi aka ce mai kamil? Sun miya naqisan, an kira shi ragaggin idgami li baqa'il gunnati fihi, don wanzuwar gunna a cikin sa. Akwai gunna, ba shigar da harafin nunu sakina gaba ɗaya da shi da sifa ta gunna ba. Wa yusamma kamilan, ana ce mai kammalalle li adami ihtajihi ila gunna, don rashin buƙatuwarsa zuwa ga gunna. An ce min labanin, kaga ba buƙatar gunna. Wa qad yuqalu, kuma ana cewa yusamma naqisan li dhahabil harfil gunna wa baqa'i sifati. Ana ce mai naqis dan ta harafin gunna shine nunun, da kuma wanzuwar sifa ta ita ce gunna. Wa yusamma kamilan, ana ce mai kammalalle li dhahabi harfil gunnati wa sifati ma'an, don ta harafin gunna da kuma sifar tare gaba ɗaya. An shigar da harafi cikin ra'un ko lamun, an ce min labanin ko min rabbimul huda, to ba a jin wata gunna kwata kwata, shi yasa ake ce mai kamil. Ko dai ka ce li adami hitajihi ila gunna, ko ka ce li dhahabil harfi wa sifati ma'an, li dhahabi harfil gunnati wa sifati ma'an. Can kuma ko dai ka ce sumiya naqisan li baqa'il gunnati fihi, ko kuma ka ce li dhahabi harfil gunna wa baqa'i sifati. هذا والله أعلم وأحكم العلم عنده، وصلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sai a bi shi daki daki insha Allah.
Masha Allah.
Sai mu tashi ma huwa al-iqlabu lugatan wasilaha.
Masha Allah.
To malam, sallah ɗaya za mu.